Wasu yau suka taɓa jina, a sa a jini su hana, su ce ba za a ji ba. Su masu kirkiri ƙarairai su faɗa a harshe na, ban taɓa faɗa wannan kalma ba, ban ma taɓa jin ta ba da kunni na, kuma su ce ni nake faɗar ta. Abin da nake faɗan na gaskiyar su hana a ji, su ƙirƙiri nasu su yaɗa. Inda na nufa su kaɗa linzamin yayi bai bai, na yi gabas su yamma, na ce fari su ce baki, na ce Allah su ce shaiɗan, na faɗi gaskiya su ƙirƙiri ƙarya, na kare musulunci su ƙirƙira mun su kansa. An taɓa ma'aikin Allah na Musa, sun lasafta mun taɓa ma'aikin Allah, kuma suna nazartawa wanda suka taɓa ma'aikin Allah cewa wannan shine sunna ta gaskiya. Taɓa ma'aikin Allah suna juya mutane su ce shine sunna. To mafi yawan duk wanda duk inda kuka ji irin wannan tarzomar, ku je za ku ga miskinai ne, ba su taɓa jin me yake faruwa ba, kuma lil asafi shadid suka gaskata ƙanzon kuregi da ake faɗa, labarin ƙanzon kuregi wanda haramun ne. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in, Allah ya ce fatabayyanu. Wannan a zamanin ma'aiki akai, kuma sahabi ne ya kawo labari. Walid dan Uqba kansa ta sauka bisa ijma'i, ya zo ya faɗi labari amma ba gaskiya ba ne. Ƙur'ani ya sauka ya ce da ma'aiki, me yasa ka gaskata shi? Wannan mutum da ya kawo maka wannan labari fasiki ne, maƙaryaci ne, abin da ya ce maka an yi ba a yi ba. Daga yau kar wani ya kawo maka labari ka gaskata sai ka bincika. To irin wannan an faɗa ce an zagi sahabi, ni na zaga ko Qur'ani? Aya ce aka ta sauka, kuma yayi ko bai yi ba yayi, kuma mai kyau ne abin nan. A'a, in ya zama abu ne mai kyau yayi, Allah ya soke shi kenan, Allah yayi zalunci. Kuma ka faɗi gaskiya, ka ce na faɗi Qur'ani yadda ya sauka, ko na faɗi hadisi yadda annabi ya faɗa, ko an ɓoye sunan wani da ya cutar da ma'aiki, na bayyana sunan dan jama'a su sani. Wannan ba masoyin ma'aiki ba ne, ba masoyinku ba ne, ya cuci musulunci. Daga baya daula ta faɗa hannu, suka siye malamai, aka canja zantuttuka. Manyan maƙiyan ma'aiki suka zama manya a musulunci, manyan masoyansu aka tattake su, sunansu ma ya ɓata. Haka ta gangaro hakan tabi'ai. Yau ga karatu yana ta fito muku da karatuttuka. Manyan masu ɓata ma'aiki da nasabta masa al'amura waɗanda suke hankali zai tashi, kai ya caja ya buga da ji, su ne duk manyan a'imma ake ta faɗa ana ta radiyallahu anhu. An take manyan masoyansa domin me? A baibaita mutane addini. Kuma a yau babban matsalar shine su ɗin sun baibaita addini, kuma yanzu ana ɗebo wannan baibai ana yaƙar musuluncin. Wataƙila kai kana ɗorayi a cikin ‘yan uwanka musulmi, cikin rufin asiri, daga ɗakinka sai rumfarka ko shagonka ko makarantarka ko kasuwarka, baka san rintsin da ya taso addininka ba. Ana nan wannan hadisai an ɗebo su, yau tura sun gano su, abinda suka kasa yi shekara 1400 sun gane ashe akwai musulmi da suka yi musu shi, sani ne ba su yi ba. Sun ɗebo wannan makami mai guba suna fesa shi, ana zuba barkatai ake zuba. Shine yanzu yakin da muka taso, sawa mutane takunkumi mai hana shigar wannan guba cikin hancinsu su shaƙe ta. Iya abin da zai yiwu a iya tseratar da shi, mu tseratar da shi. Duk da alhamdulillah, kamar da na sha ga muku dama, da me aka taho da abin ya zo har yau da wannan baibai. Umar dan Sa'adu ya kashe Imamu Al-Husaini, an rubuce suka rubuta, suka ce sika ne. Ya kashe Husaini, sika ne. Wa Al-Husaini? In ka ce sahabi, sahabi ne. To ka aje su ba wannan karaman magana ce. Dan annabi ne. Fadimatu Zahra'u ta haife shi, daga jikinta ya fita, ta fita daga jikin manzon Allah. Annabi shi ya sa masa Husaini, yanka masa rago, yake ɗaukan sai jefa, ya jefa ya cafe, yana sallah ya goya a dokin waya, yana huɗu ba yayi jiki ruwa ya jawo rashi ya sa masa ya tsotsi ruwan alkausara. Wanda ya killa datse mara kai aka ce sika ne. A gun wannan aka ta cira ana ta karɓa, manya sun karɓa gunsa. Me kuke zaton za a ruwaita gun wannan bakin al-Imam al-Husaini ba? Me kashe al-Imam al-Husaini na san sa? To shine irin wannan muke tantance wa jama'a. Kuma alhamdulillah, kamar da na faɗa muku, ni ba ban dama wannan abu ban fito da niyyar wai zahiran nasara nake nema ta bayyana ba, domin na san wannan karatun ya yake. In nasarar ta samu ta zahiri, to wannan ake cewa riba kafa ce, ba danta ne ba. A ni na fito ne yau ko gobe a ce na mutu. Daga masu kuka ganin duk sanda aka ban tsoro da kisa, ɗauri, farmaki, kaidi, sharri.